KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Qataltum ya wa iz qataltum, lokacin da wa iz qultum ya Musa, lokacin da kuka ce ya Musa. Duka wannan lissahin a halayen Bani Isra'ila na aka yi na rashin kirki tsakaninsu da Allah. Wa iz qultum ya Musa, ka ambata sanda kuka ce ya Musa, lan nasbira ala da'amin wahidin, mu ba mu iya hankuri ga nau'in abinci guda, nau'in min wahid, abinci iri guda kullum, wa huwa al-mannu was-salwa, kullum al-mannu was-salwa. Ku ji butulci irin nasu. Allah ya sa a yi abinci da bisa a ɗoro shi ga mala'iku su yi dako ne su kawo shi ƙasa, a kawo muku ku ci, kuma gobe a ce za a koma kawowa. Abincin Allah ba naku ba, amma kuma ku rena. Suka ce ba mu son wannan abinci, abinci guda kullum, almannu wassalwa, kullum abinci guda. A Musa, fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana ubangijin ka, ya yukhrij lana shay'an, ya hisuwa mana wani abu, mimma tunbitul ardu, wanda ƙasa taka tsirowa da shi, min lil bayani ay min baqaliha, na masu mabunkara ƙasa, masu saye ƙasa. Musa, mu ka ta yadda ubangijin ka ka faɗa mai ya ba mu iri. Wanga abinci da aka kawo mana kullum, abinci guda kullum, a ba mu iri mu noma wanda muka so. Mu tai daji mu yi noma, mu noma wanda muke so. Don haka ka roƙi ubangijin ka, fad'u lana rabbaka, ka roƙi Allah ubangijin ka, ya yukhrij lana shay'an, ya hisuwa mana wani abu, mimma tunbitul ard, cikin wanda ƙasa taka tsirowa da shi, min baqaliha, na masu saye ƙasa, wa abin da wa qisaiha, da masu abin da ɗiya bisa, wato masu yaɗo, irin su abin da irin su nau'in duma, wa fumiha, da fumu, wato abin nan ya ce hinda alkama ita ce humi, wato da kuma alkama, fumiha ai hindatiha, aw sumiha, ko kuma fumu, fumu wato kuma fumu, wato nau'in abin nan tafarnuwa, liqira'ati Ibn Mas'udi wa thumiha, maimakon wa fumiha, ga qira'a Ibn Mas'udi wa thumiha, wato da tafarnuwarta. Saboda duk wuraren da an da Jigawa ƙwarai haka suna da buƙata ƙwarai ga tafarnuwa. Inda duk zahi yayi yawa, tafarnuwa tana da fa'ida wurin. Inda kuma sanyi yayi yawa, tafarnuwa tana da fa'ida, bayan abubuwa daban-daban da suka yi da ita. To saboda haka sai suka ce, kaji abin da muka so, a samu mana masu saye ƙasa irin su doya da ire-iren dankali namu da nasu, duk ai masu saye ƙasa ne. Sannan a samu tafarnuwa, a kawo musu tafarnuwa da alkama kuma, wato hiddatiha, nau'in alkamata, wa adasiha, da kuma adasu, sunan abinci na kama abin nan wani abin nan wake mai mulmulalle, wa basaliha, da albasa kuma, saboda ita ma albasa tana da muhimmanci ƙwarai. Ai kuna dai ganin wanda aka ta kwasa ta daga arewa ana zuwa da ita a Ingila da Amerika da ire-irensu duka, ana ta kwasar su ana kai. Duk albasa ga da kuke ganin ana kai daga Najeriya, motoci wani bi sai ka shirya ka aje a littafi ka riƙa rubutawa, ga sunan sun jero, wata Allah ɗaya ya san ko buhu nawa ta ɗauko. Ga sunan duka ana kai Ghana. Ghana ba su ka amfani da su ba, lodawa suka yi suna kai America. Kun san Ghana wato wayayin 'yan kasuwa ne tun daɗewa da ƙasashen Turai. Saboda haka kai musu na aka yi, su ko suna kai Turai. To suna da muhimmanci na waɗanda abubuwa, don haka suka nemi a ba su masu saye ƙasa, sannan a ba su nau'in wani wake, sannan a ba su alkama, a ba su albasa da tafarnuwa.
Musa qala lahum Musa, annabi Musa ya ce musu: atastabdiluna alladhi huwa adna? Yanzu ya za ku neman canjin abin da yake mai kaskanta, a hasu mai kaskanta, billadhi huwa khairun, ku mika wanda ya zama alheri? Ai abincin da Allah ya sa aka turo da sama an ka zo mala'iku ya yi wanda kuka noma. To dan me kuka nema Allah ya baka wa nashi a ba ku iri ku noma naku? Bisa kuka nema ku canza billadhi huwa khairun, ai ashara, ku canza mai daraja ku an shiga. Ai a ta ku zuna wa badalahu, yanzu kuna an san mara kyau a badalin mai kyau. Wal hamzatu lil inkari fi atasabdilu. Fa abau an yarji'u, sun ka da sun kai sun kai Musa yayye da su su dawo. Wannan ni'ima ce ta Allah. Yanzu dai ko arziki kai, ai kana da wanda zai dafa maka abinci kawai, ba sai ka dafa ba. A alama arziki kenan. Da yaushe to Allah sa ɗaya kai a dafa muku abin da ɗaya Allah lura ku ci shi ne Allah lura ku ci, ku ci wai ba ku da buƙata. Dan me za ku yi haka? Ku bari. Amma falam yarji fa abau an yarji, sun kake su dawo ga ra'ayinsu. Fada Musa Allah ta'ala bima talabu, sai Musa ya roki Allah da abin nan da suka nema. Ya roki Allah a ba su iri din. Qala fa qala ta'ala ahbidu misra, sai Allah ya ce to wannan babban birni ku hita da ciki, ku tai wani ƙaramin birni, don ba a noma cikin gari, daji aka noma. Ku ta yi ku sauka Misira mina amsar, wani ƙaramin wani birni ƙarami cikin birane. Ai anzilu ayyata baldati min al-buldan, ku te ku sauka kowane gari daga cikin garuruwa kuka so. Fa inna lakum fihi ma sa'altum, abin da kuka nema ciki, kuka roƙo ciki akwai shi, minan nabati, akwai tsinin ƙasa, don noma a daji aka yi ne, ba a yi ne cikin gari. Wa duriba alaihi wadilla, aka sanya musu kaskanci da walakanci, a kullu wal hawan, kaskanci da walakanci, wal maskana, da talauci kuma, atharu fakari, an ka sa musu alamar talauci. Don kun san shi manomi, in dai manomin gaskiya na, duk inda ka gane da ka dibe shi kana ganin alamar talauci gare in dai manomi manomin gaskiya na. Don haka Allah ya ce an saya musu almaskana, alamar talauci, atharu alfakari, alamar talauci shine almaskana, tun da noma suka so su mina sukuni wal khizi, na walakanta haka da kaskanta. Fa hiya lazimatu lahum, wannan alama ta lizimci Yahudawa, wa in kanu aganiya, ko da mawadata ne, ta lizimce su, alamar talauci ta lizimce su. Luzumar dirhami almadrubu li sakati, irin lizimtar da dirhamin da aka kera kai ga abin nan, ga makera te. To haka nan su ma sun yi, da ka gane su kaga alamar talauci, ai atharuha, alamar talauci. Wa ba'u bi gadabin, sun dawo da fushi, wato sun dawo da fushi bisa ga fushi. Wa ba'u bi gadabin, ay raja'u bi gadabin, sun dawo da fushi min Allah, ta daga Allah. Dalika darabu wal ghadab, wannan sanya musu kaskanci da fushin Allah, bi annahum, ay bi sababi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda sanadiyar sun kasance suna kafirce ma ayoyin Allah. Wai katuluna nabiyina, suna kashe annabawa babu dalili, ka Zakariya wa Yahaya, kama annabi Zakariya da Yahaya suna cikin annabawan da sun ka kashe. To wannan abu da sun kai shi yasa su ko Allah ya walakanta su, don suna kashe bayan Allah da gairi da haƙƙi, ba tare da haƙƙi ba, zulman, bisa ga zalunci. Zalika, wannan kaskanci da walakanci an yi musu shi bi ma a sau, saboda sabon da suka yi. Wa kanu ya ataduna, sun kasance suna ƙetare haddin shari'a, ay yatajawazuna al-hadd bil ma'asi, suna wace haddi wajen ma'asi, wajen aikata ayyukan sabo, wato suna aikata abin da ayyuka waɗanda ba su dace ba. Duk wanda ya zama yana aiki ne, wato aikin sabo shine aiki ne, to ba zai samu wanda ya kaso ba, wato zai kaskanta. Ko da ka gane a bisa samun abin duniya, to ka kalle shi ka gani, zuwa ƙarshe za ka ga ya walakanta. Ku nisanci ayyukan sabo waɗanda kuka sa abin da ayyukan sabo na. Duk ayyukan da kuka san na sabo na, ku yi ƙoƙari ku nisance shi. Wato sabo ba ya bari a zanna lafiya. Allah ya kare mu daga sabo ne da kuma sha'awa ta.
Amin.
Innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من
Min qablu, tun kamin zuwan mai gidanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai qabla bi'sati Muhammadin, sun yi imani da annabawa kamin a aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladina hadu, da wanda sun kai yahudanci, humul yahudu, wan nasara, da wanda sun kai nasaranci, atba'u Isa sallallahu alaihi wasallam, wasabi'ina, da wasu jama'a karkatattu ga bautar mala'ika, ai da'ifatu abadul mala'ika, wasu jama'a da sun ka bauta mala'ika. Asalin sabi'una min saba'a min dinin ila dini, ya karkata daga wani addini zuwa ga wani addini. In yasbahu, wato fi'lun mahmuzun bi fatahati, wato waɗanda sun ka karkace, wa sabi'in, da karkatattu. To dukansu wayannan da suka yi imani cewa ko da masu bautar mala'iku, dukansu yanzu man amana minhum billahi, duk wanda ya imani da Allah, imani da gaskiya yanzu, wal yawmil akhir, da ranar lahira, fi zamanin nabiyina, cikin zamanin annabi mu, yayi imani da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, aiki na ƙwarai bi shari'ati, da shari'ar Allah, shi a aiki na ƙwarai, to walahum ajruhum inda rabbihim, duk abin da sun kai baya an yahi, suna da ladarsu wajen ubangijinsu. Lahum sawabu a'malihim, suna da sakamakon ayyukansu inda wajen Allah subhanahu wataala. Wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro gare su lokacin da mutane ka tsoro, su ba za su ji tsoro ba. Wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba. Sanda mutane ka bakin ciki, su ba za su yi bakin ciki ba. Yace abin nan, la khawfun alaihim ru'iya fi damiri amana man amana da wa amila, a duka lafzin man, lafazin wato jama'a ne, lafazin jama'a ne. Wa fi ma ba'dahu, abin da ke baya ne shi ma ru'iya ma'ana duka wala khawfun alaihim har zuwa ƙarshe. Yace duka ma'anan man, wato jama'a ba za su ji tsoro ba, jama'a ba za su yi bakin ciki ba. Allah ka kare mu daga dukkan abin da zai kawo tsoro da bakin ciki. Wa idh akhadna mithaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Kuma ku tuna idh akhadna mithaqakum, sadda muka riƙe alƙawari gare ku, ai ahadakum, mun kai alƙawari da kuwa, bil amali bima fi tawrat, za ku yi aiki da abin da a cikin at-taura. Kuna ji, duka littafin Allah kowane alƙawari yaka magana saboda muhimmancin abin nan, muhimmancin alƙawari. Kowa sai an yi alƙawari da shi don muhimmancin alƙawari. Saboda haka shi yasa kuka ji ana tambaye su, ku yi alƙawarin da kuka iyawa. Duk wanda za ka yi alƙawari shi, kakka yi alƙawari da kowa sai alƙawarin da ka san kana iya cikawa. Duk wanda ka san ba ka iya cika, ko an ce ka yi, ce ba ni, a dai jira a ga abin da zan yi. Ka yi mai alƙawari, a dai jira a ga abin da zan yi. Kakka yi alƙawari sai ka bincika ka ga kana iya cika shi, to sai ka ɗauka. Saba alƙawari laihi na, kuma yana kawo matsaloli da yawa, yana kawo hitina ga ƙasa ma gaba ɗaya. Ya ce to wa minhu al-iman bima fi bi baqi al-anbiya, cikin alƙawarin da muka yi da su akwai imani da sauran annabawa ma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su yi imani da sauran annabawa, su yi imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad waqa abin nan, wa qad rafa'na fawqakum at-tura, hakika mun ɗauko dutse mun kawo shi dabra da kau. Aljabal iqtala'a abin nan, iqtala'na, mun babbako shi min asali, daga asali ne, mun kawo alaikum dabra da kau. Lamma abaitum qabulaha, lokacin da kuka ƙi yadda ku karɓi at-taura. Allah ya yi su karɓi at-taura, Yahudawa da taurin kai sun kaki su yi sallah, sun kaki, sai ya tallabo dutse wanda a kusa da garin su aka kawo daura da kansu. Kana ganin dutse, in ka ƙara duka sai dutse ya duko, in ka ƙara duka sai ya duko, har goshinsa ya kai ƙasa. Ba saboda Allah ba, don gudun kar dutse ya faɗo musu. To haka Yahudawa suke, da Allah ne suke wannan ma, Allah na suka yi da shi, ba wani na ya aiko ba, wato shi na suka yi da shi. Kun ga wannan ya nuna taurin kai Yahudawa ya yi yawa. Allah ya ce musu, khuzu ma atainakum bi quwwatin, ku karɓi abin da muka ba ku na littafi da ƙarfi, bi jiddin wa ijtihadi, da ƙarfi da ƙoƙari. Wadhkuru ma fihi, ku karanta abin da a ciki ne, bil amali bihi, ku yi aiki da shi, la'allakum tattaquna nara, don ku kare kanku daga wuta wal ma'asi.
Saboda duk mutumin da kai zaune kawai bai aikin komi, dole ne ya yi ɓanna, dole ne ya yi sabo. Idan ana so a cimma nasara, idan an gama wanga aiki a shiga wanga, ya an gama wanga a shiga wanga. Cewa ni na gaji, bari in huta, namijin mutum da hutu. Wanda Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad, hakika mun halicci mutum cikin wahalatiya. To kai wanda aka halitta cikin wahalatiya ka zanna ka huta? Ci gaba da yi dai, inda ajali ya ci ma ya ci maka. Wani kana wahala, aikin ga yayi maka yawa, aikin ƙwarai ka yawa, aikin ƙwarai ka yawa, biɗa kuɗi ka yawa. Dan shi sha'anin duniya na ba shi ka yawa. In ka ɗan taɓa shi kai wurin ibada, in ka ɗan taɓa sai ka bari, ya yi yawa sai kai wurin ibada. Amma ibada ba ta yawa, ibada ba ta yawa. Saboda haka ku ci gaba da yi wa kuka iya. Wani ya kai wa mallaminsa ziyara, Mallam Uwaisu ya kai mai ziyara da asuba, a sai iske shi masallaci, ya ce bari in bari a yi sallah asuba. Ya bari an kai sallah asuba, ya ce to yanzu mallam zai hito. Mallam da ya sallah asuba sai ya zanna ya kama azkar, ya karanta wannan, ya karanta wannan, ya karanta wannan, ya karanta wannan, har rana ta hito, sai ya kabarta sallah. Ya ce to bari in bari mallam ya gama sallah. Mallam bai gama sallah ba sai da rana ta yi tsakiya daidai, sai ya kama zikiri. Ya ce to bari in bari ya ƙare, sai azuhur ta yi, ya kama sallah. Ya ce to bari in bari ya gama sallah azuhur. Ya gama sallah azuhur, sai ya ci gaba da sallolin nafila, bai bari ba sai da la'asar ta yi. Ya ce to na dai sai yanzu ya gama la'asar zai hito. Da ya gama la'asar ya kama zikirori, bai bari ba sai da magariba ta yi. Ya ce to yanzu da ai malam da zai huta. Malam ya gama magariba ya kama sallah sai da isha'i ta yi. Ya ce to ai da ai isha'i zai hito. Da isha'i ta yi, malam ya yi sallah ya kabarta. Da ya gama sallah isha'i ya kabarta, bai bari ba sai da alfijiri ya fito da safe. Ya yi sallah asuba kuma ya kama zikirori, ya yi zaune ya kama zikirori. Kun ga daren da yinin duka an kare shi ba a huta ba. Sannan ya ɗan yi zaune yana zikiri, sai kwana ya ɗan ɗaukai, sai kai ne ya girgida haka, sai ya buɗe ido ya ce Allah, ina roƙon ka tsare ni daga sharrin ijiya mai kwana da kuma rai wanda ba ta ƙoshi. Wai rai ne na ta ji yunwa tun jiya da asuba, ana sallah, ana kaza, ana kaza, ba a bari ba har yau da asuba ta yanzu ta ji yunwa, shi ya sanadiyya a gare ijiyar ta ji kwana, shi ne ya karɓa Allah tsari gare ta. To haka aka son mutum ya yi wanda ya iya, ba ka yi wanda mallam wasu abi kai ba ka iya, amma dai kana da abin da kaka iya, to wanda kaka iya ka ci gaba da yi ne. Allah shi ya yi mu, amma ba iri guda ya yi mu ba, ya yi mu daban-daban, kowa da abin da yaka iyawa na abin nan na aiki na ibada. To kada ku yi rago ya ku matasa, ku motsa, ku bauta wa Allah, ku ci unhwanin kurciyarku, wata rana ba ku da ita. Ku ci unhwanin kurciyarku, wata rana ba ku da ita. Ku ci unhwanin abin nan ƙarfin jikinku, wata rana babu shi, rauni na. Allah ya taimake mu. Summa tawallaitum.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Summa tawallaitum, bayan mun ba ku wannan umarni, summa tawallaitum, sai kuka juya baya, a'radtum min ba'd zalika, kun ka kauda kai bayan wannan alkawari, min ba'd zalika al-mithaqi, bayan wannan alkawari, an da'a, kun ka kauda kai ga da'ar Allah. Falaula fadlullahi alaikum. Kun ga mutumin da Allah ya ba abinci, ya ba shi abin sha, yayi rauni ga ibadar Allah, idan bai gamu da falalar Allah ba zai gane kure ne. Walaula fadlullahi alaikum, ba don falalar Allah ne ya gare ku, wa rahmatu, da rahama ce lakum gare ku, bit tawbati, da tuba ba, aw ta'khirul azabi, ko jinkirin azaba da ya muku ba, lakuntum min khasirin, wallahi da kun zan cikin masu hasara alhaliki. Allah da iko yake, saboda albarka sunayenka Allah ka na yanzu su ma ka maishe su gare.
Yahudawa da na yanzu su ma Allah ka maishe su birai. Ka kawo musulunci maganin su. To kun ga wannan matsala kenan. Shi Allah in ya ce bari, ka ƙi bari, to yana da wanda zai yi da kai. Saboda haka ku ji tsoron saba ma Allah, hankuri gare shi, amma ran da ya yi wushi abin baya da daɗi. Ran da duk ya yi wushi, wushin baya da daɗi. Wa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, muka ce ku zan birai kaskantattu. Suka zama birai bayan kwana 3 sun walakanta cikin jama'a, sannan sai aka kashe su duk gaba ɗaya kuma. Wa ja'alnaha nakalan.
وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Wannan azaba da muka wa mutanen Ireland ɗin nan, wa ja'alnaha, muka sanya wannan azaba, ay tilkal uquba, wannan azaba ta zama nakalan, wato abin lura, ibratan, abin lura da gairihim, ga waninsu, wanda in sun yi lura da ita za ta zama mani'atan min irtikabi mithli ma amilu, za ta zama abin lura wanda zai hana su su yi irin aikin da wa'ancan sun kai aka maishe su birai, sabo sun kai aka maishe su birai. Abin nan lima, abin da lima bayna yadaiha ya zama abin lura ga jama'ar da ke gabanin wannan, wa ma khalfaha, da wanda ke bayanta, ay lil umami allati fi zamaniha, ga jama'ar da ke zamanin wa'anga mutane, wa ba'da, da wa'anda ke bayanta, wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ya zama wa'azi ga masu lil muttaqin Allah, ga masu jin tsoron Allah, wato wannan ya zama wa'azi gare su. Wa khussu bi dhikri, an keɓe muttaqina da ambato, la'annahum al-muntafi'una biha, dan su ka amfani da ayoyi in an karanta musu, bi khilafi ghairihim, sabanin wannan su. Ya Allah, ij'alna min ibadikal muttaqin. Wa idh qala Musa liqaumihi.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزؤا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Wadhkur, kuma aka ambata, idh qala rabbuka liqaumihi, to idh qala Musa liqaumihi, lokacin da Musa ya ce ga mutane ne, ka gaya wa mutanen ka, lokacin da Annabi Musa ya magana da mutane ne. Wa qad qutila lahum qatilun, an kashe musu wani mutum da daddare, la yudra qatiluhu, ba a san wanda ya kashe shi ba. Wato wani mai kuɗi na da ya shahara da kuɗi amma bai haihu ba. To yana da 'yan uwa, su ko suna da ɗiya. To akwai wani ɗan ɗan uwa ne, uba ne ya rasu, shi ma shi annan, sai ya matsu, dattijo ga gashi, dattijo gashi da kuɗi, ya ƙi mutuwa su ci gado, sai te da daddare ya kashe shi. Sai ya dibi manyan abokai ne ya kai su kotu da sahi, don ya san su za su sa a yi bincike a gane ko ya kashe ba. To da ya kashe shi, sai ya kai su kotu ya ce sun kashe mai ɗan uwa, ba don laifi ya kawo gare su ba. To mutane ga sanin su wada wannan mutumin yake da mutanen ga babu wanda za a yi su kashe shi. To amma ɗan uwa ne ya kai su kotu ya ce su sun ka kashe, sai sun ka ce to maganin mutumin ga ba kotu za muna ba, mu ta yadda malamai su yi mana addu'a, Allah ya tona asirin kowane, shi dai an magani. Don matsala in ta zan babba da rikitarwa haka, to sai addu'a. Shi yasa abin da a rahin Atiku cikin karatunmu, wata rana an kawo ma annabi wata matsala, ya buga, ya buga, ya buga, ya kasa gane kanta. Sai ya kama addu'a, Allahumma bayyin, Allahumma bayyin, Allahumma bayyin. Sai ku gashi Allah ya bayyana. Yana ta addu'a, Allah ka bayyana hakikanin al'amarin, Allah ka bayyana hakikanin al'amarin. Sai kuma Allah ko ya bayyana. To haka al'amari yake, duk wanda ya tsanani ƙwarai, abin nan masallaci aka koma ai ta addu'a, Allah shi kawo mahita. To a wannan mutumin kenan, kissa ta kenan ita wannan kissa. Wadhkur, ka ambata, idh qala Musa liqaumi, sadda Musa ya ce mutane ne, wa qad qutila lahum qatilun, hakika an kashe musu wani mutum, la yudra qatiluhu, ba san wanda ya kashe shi ba.
Wa sa'aluhu an yad'u Allah an yubayyana lahum. Suka roƙi Musa shi yi addu'a ga Allah, Allah shi bayyana abin nan. Fada'a, Musa ko yi addu'a ga Allah. Sai ya ce musu, inna Allah ya'murukum, hakika Allah yana umarnin ku. Musa ya samo kan garin da addu'a ta yi. Sai ya faɗa musu a yanka saniya. Inna Allah ya'murukum an tazbahu baqaratan wahida. Lalle Allah yana umarnin ku ku yanka raƙuma guda, baqaratan wahida, min al-baqari, cikin shanu. Wal muradu baqaratun mubhama, abin da aka nuhi raƙuma, abin nan baqara saniya ne kowace iri, mubhama ba wani siffarta ba, kama huwa zahirin siyaqi, kamar wanda yake zahirin magana. Fakanu yakhrujuna min al-ahadati, sun kasance suna hita daga alkawari, bi dhabhi ayyatin baqarati, in sun yanka kowace saniya sun ka samu, in sun ka yanka, to matsalar ta kare. In dai sun ka yanka ta, kama fil hadisi, kamar wanda yake cikin hadisi. Lakin tarattaba ala ta'annutihim, sai dai ya jeru ga ta'annutinsu, naskhul hukm al-awwal bi sani, an ka shahe hukuncin farko, an ka kawo na biyu. Wa thani, an ka shahe na biyu, an ka kawo na uku. Tashdida alaihim, don a tsananta musu saboda sun tsananta ma kansu. Lakin la ala wajhi irtifa'i hukum al-mutlaq, ba wai an ɗauke hukuncin kai tsaye ba, bil kulliya gaba ɗaya. A hukuncin na nan, sai dai jujjuyawa na aka yana ƙara tsanani. Bal ala ɗariƙati taqyidi, sai dai ta hanyar ƙayyade shi. Da kowace sun ka yanka ta yi, amma saboda yawan tambayoyinsu ana ta ƙara musu tsanantawa. Wa takhsisihi shay'an fa shay'an, ya keɓe shi ɗaya bayan ɗaya. Wa dhikra qissa, to wa dhakara qissa, ya ambaci wannan kissa, litanbihi auladihim, don a tunatar da ɗiyansu waɗannan Yahudawa, alla yattabi'u dariqa aba'ihim, kar su bi hanyar babanninsu, fi ma yushaddidu ala anfusihim, ga abin da ka tsananta ga kawunansu, fi ma yushaddidu ala anfusihim, wal hukma, ga abin da zai tsananta musu hukunci ga kawunansu, bi sababi ta'annutihim ma'a rasuli, saboda ta'annutinsu tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Qalu atattakhiduna huzuwan, suka ce, ya sayyidana Musa, kana riƙon mu izgili, ka ce mu yanka saniya, ba ka faɗa mana kowace iri ta. Ya kaka ce mu yanka saniya dai? Mahzu'an bina, ka riƙe mu abin izgili. Haisu tujibuna, lokacin da kaka ba mu ansa, bi misali zalika, da misalin wannan. Qala a'udhu billahi min an akuna min al-jahilin. Musa ya ce, na roƙi Allah tsari ka in zama cikin jahilai, al-mustahzi'ina, masu izgili. Domin abin nan jahili shi ka izgili da mutane, to Allah ya tsare ni in zama cikin masu izgili da mutane. Falamma alimu annahu azmu, lokacin da suka gane dole na tabbas sai an yanka saniyar nawa, sai suka dawo wuri ne, qalu ud'u lana rabbaka, suka ce to kai addu'a, ka roƙa mana Allah Ubangijinka domin mu gano wato yadda abin yake. Ud'u lana rabbaka, kira mana Ubangijinka ka roƙai, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu ud'u lana rabbaka, suka ce ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana yaya saniyar ga take. Ma sinnuha, shekara nawa gare ta? Qala Musa, sai Musa ya ce ya roƙi Ubangiji sai ya bayyana. Qala innahu ya qulu, shi Allah yana cewa, ai Allah ta'ala ya qulu, Allah ta'ala yana cewa, innaha baqaratu, ita wannan saniya ce, la faridu, ba wadda ta yi shekaru da yawa jiddan ƙwarai ba, bi haisu la talidu, ba wadda ta kai har ba ta haihuwa, ba irin ta ba, wala bikirun, ba karama ba ƙwarai, sagiratu, karama wadda ba ta isa haihuwa ba. Ba a son babba wadda ta gama haihuwa, ba a son karama wadda ba ta fara haihuwa ba. Bal hiya awanu, a tsakiya dai, wadda a tsakiya, ita ba tsohuwa ba, ita ba yarinya ba, dattijan ya kenan. Nisfu, rabi, fi sinniha, ga shekarunta, fi sinni ba abin nan, baina zalika, wato awanun baina zalika, tsakiya dai tsakanin girma da karanci. Ai al-mazkuru, wanda aka ambata, min sinina, da shekaru. Ku Tsaya nan, kar ku sake tambaya. Faf'alu ma tu'maruna, ku te ku aikata ma tu'maruna bihi, abin da aka umarnin ku da shi, min zabiha, na yanka ta. Wannan abin da ya gaya musu kenan, amma ba su yi ba. Qalu ud'u lana.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
To, qalu ud'u lana rabbaka, sun ka ce Musa, kamun mun dawo, ni kuka so? Suka ce ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma launuha, shi bayyana mana ita saniyar ga mi an launin ta, fara ce ko baka ce ko ja ce, a dai faɗa mana launin ta. Suna yi da niyya mai kyau suka tambaya, amma tambayar ta zama sanadiyar tsananta musu, amma su da niyya mai kyau suka tambaya, ba wai da wata niyya mara kyau suka yi ba. Kala Musa bayan ya roƙi Ubangiji ya tambaye shi, sai ya faɗa mai. Sai ya zo ya gaya musu, kala innahu yaqulu, ya ce shi Ubangiji na yana cewa, innaha baqaratun, ita wannan saniya ce, safara, jajajir, faqi'un launuha, mai tataccen launin ja, ai shadidu sufura, mai ja, tataccen ja, kuma tana da kyau ƙwarai, tasurrun nazirina, duk waɗanda suka kalle ta tana faranta musu rai. Tasurrun nazirina ilaiha, tana faranta ran masu kallo zuwa gare ta, bi husniha, saboda kyawunta, ai tu'jibuhum, tana ba su sha'awa. Kun ga wata siffa ta sake karuwa kuma bayan ta shekaru, wanda ko an samu mai shekaru sai an ba da mai wagga siffar, wanda kowane mutum ya gane ta sai ta birge shi, dole kuma sai an samu ta. Kun ga sun ƙara tsananta ma kansu. Qalu ud'u lana rabbaka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
To wannan abin nan daga baya kun ji sun sa insha Allah, da izinin Allah ko za su samu nasara. Don duk abin da kake kace insha Allah kana samun nasara ko menene. Qalu ud'u lana rabbaka, suka ce wa Musa, ka koma wajen Ubangijinka ka roƙa mana shi. Kun ga sun yadda Musa wato mutumin Allah ne. Don haka duk abin da ya dame su ce ta yi wajen Ubangijinka ka roƙa mana mafita. Kun ga sun yadda mutumin Allah ne. To alama wanda ka nuna mutum mutumin kirki ne, za ka ga duk matsalar ta samu yana ƙoƙari ya koma ga Allah. Kowace matsala ya samu yana ƙoƙari ya koma ga Allah. Kuma komawa na gaskiya, ba na baki ba. Don da yawa akwai mai magana a koma ga Allah da baki, amma Musa ya ta waye wurin bokaye. To wannan kun ga ba shi aka nema. Koma ga Allah dai da gaske, to alama ce ta alheri. Idan komai ya dami mutum, ga Allah ya koma. To qalu ud'u lana rabbaka, suka ce Musa, ka roƙa, ka koma ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, shi bayyana mana ita wannan saniya wace iri ta, shaniyar noma ta, ko ko wanda aka kiwo cikin gida, ko wanda aka saki tare da shanu su ta dajin kiwo. To a binciko mana ko wace ta. A sa'imatu, wadda aka kora da shanu na su ta dajin kiwo, am amilatun, ko saniyar noma ta, ka tambayo mana shi. Innal baqara, lalle jinsin saniya, ai jinsu alman'utu, jinsin saniya wanda aka sifanta, bima zukira, da abin da aka ambata, tashabaha alaina, ya dan rikita gare mu, li kasarati, saboda launin shanu irin wannan da ka faɗa mana yana da yawa. Li kasarati, yana da yawa ƙwarai. Falam nahtadi, ba mu shiryuwa, ila maqsuda, zuwa ga abin da aka yi. Amma Musa, ba ta'annuti na muka yi maka ba wannan tambayar. Wa inna insha Allah la muhtadun, mu in Allah ya so za mu shiryu. In Allah ya so za mu shiryu. Kun ga da manufa mai kyau suka yi.